Yawa jama'a, assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Yawa, kamar kullum ga mu a kasuwar shanu ta Kara ta jihar ta nan cikin garin Bauchi. Ina tare da wadda aka fi sani da Jojo, da aka fi sani da Dan Malam. Gana a gaban rumfarsa, ga dabbobinsa nan kamar da kuke kallo. Ya kasa yana jiran masaya. Allah Ubangiji sai kawo mu gurinsa. Dan Malam, bismillah, ya kasuwar take yau?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu abin da musulmi ya kamata ya faɗa illa wannan kalma. Wata ɗaya da ya wuce, muna da labari mutanen gari sun sayi kaji sun ajiye.
Kaji baka ce, Dan Malam?
Kaji, wallahi al'azimu kaji ake saya. Muna da tabbaci.
Za a yi laya, ana laya da kaza ne?
Ba a yi. Amma muna da tabbaci. Wallahi wannan kayan sai dai Allah ya sayar mana. Saboda na farko, tun da APC suka karɓi mulki a ƙasar nan, akwai abu guda uku da ya gagari talaka. Ya fi ƙarfinsa. Na farko, sun zo sun same mu muna iya fidda kai. Yanzu ba za mu iya yi. Jima'i kai da matanka kana tsoro, yanzu ba za ka iya yi ba. Ga lahiya yanzu ya faɗa kanmu. To amma in gwamnati ta shigo ciki, wannan dabbobi da kake kallo, insha Allah zai ƙare. Amma idan gwamnati ba ta shigo ba, wallahi wannan dabba sai dai a saye su a tafi da su Lagos, kamar yadda aka ce a tafi da su Lagos. Saboda yanzu wannan rago 170,000.
Wannan rago da muke kallo.
To ta ya za a yi ka saye shi 175,000, ka bani riban 5,000? Ka tabbatar da a kwana 3 da ka cinye. kuma Kwana ɗaya da cinye shi da ka zo kana maganar shinkafa ɗari 1,200.
Wannan ko shakka ba.
2,200.
Inna lillahi.
To dan Allah, za ka ɗauki rago ne ko kuma za ka ɗauki abincin gidanka?
Abinci za a ɗauka.
To mu gaya ma kanmu gaskiya, wayannan mutane ba su iya mulki ba, ba su iya mulki ba. An Allah yana son a yi sauƙi, a yi sauƙi. To yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. To su mulkin su ba su iya ba, kuma babu sauƙi. Mu 'yan kasuwa muna kokawa, muna kokawa da irin mulkin su.
To yanzu da Malam, ina ya kake kallon mafita a cikin wannan al'amarin da ake
To duk wanda ya sayi dabba ko ya sayi saniya, wallahi ya saya da kashi biyu ne. Ko in dai maganan saniya ne, ya saye ta, in bai sayar ba wallahi zai loda ta. Zo nan, zo. Zo, kaga wannan 310,000.
310,000.
310,000, ko ka saya ko ka bar mu. Wannan saniya ita ma 290,000. Ko ka saya ko ka bar mu. Wannan kama na sai da ita. Na sai da ita.
Ita kuma nawa?
300,000 na sai da ita, ita ma makolojiya ne. To dan Allah, mutum in ba mai ƙarfin imani ba, waye zai iya yi wanda dabba bana?
Gaskiya.
Kuma matashi ne ma ya saye ta, wallahi bai da 'ya'ya da yawa. To duk mutumin da ya tara iyalai biyar, shida, bakwai, ba lallai ba ne iya lahiya saboda tsananin da ake ciki. Yanzu akwai mutane na, kwastomomi na Katsina, Kano, Zamfara da sauran wurare da suke turo mun kuɗin saya musu. Wallahi na ce kada ma su turo mun saboda sha'anin kuɗin mota. Yanzu an sayi wannan 300,000 da wani abu da goma, an ɗaura mata 35,000 zuwa Kano. To ai kaga gware saye ta naira 135,000, gware saye ta 150,000 a Kano, ya fi masa sauƙi.
Wannan kuma
To saboda haka duk kwastomomi na ni dai wanda suke turo min kuɗin sai ka na gaya musu cewa lallai su yi haƙuri kawai su sayi kaya a sauran jihohinsu, saboda abubuwan ya yi tsada. Abin da muke ƙoƙari shine gwamnatin jihar Bauchi ta shigo cikin wannan abu, ta ibi kayan mu ko da bashi, mu rabu da shi. Shine kawai bukatun mu.
Idan shi bashi ne, za ku iya bara ita gwamnati?
Za mu bayar ma gwamnati tunda bata taba mana wasa ba. Musamman ma yanzu Hajara Yakubu Wanka, yadda aka ce ita ce akan abin. To insha Allah Hajara Yakubu Wanka ita mata ne, ba mai mai kamar maza ba, wadda tafi maza ne. Su Sama'ila Burga da sauransu, insha Allah abin zai yi kyau.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
To alhamdulillah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Masha Allah, masha Allah. Sako zai gare su insha Allah.